Idan abin ya gagara bai sake wuyan shi na yawa, ka gana haka nan wajen, sai dinga duka haka, ka shaƙe ne, ka shaƙe ne, haka. Idan bai fito, bai sake wuyan shi ba, that means har yanzu akwai abun. To sai na kafa na wannan, sai in sa shi ta osin shi haka. To a gurguje sai batun wanda ya kware, shine zai kai mu na ƙarshe. Yawa, mutum ya kware ko kuma ya shaƙe, kamar da muka sani, a mashiga ƙwaya ne baki, amma akwai magudana guda biyu, ɗaya na abinci, ɗaya na iska. Sun ce ma daga cikin kula da lafiyar mutum, an so in kana cin abinci ka daina surutu, ka ci abinci bakinka shiru, ba kana ci kana labarai ko kana hira ba. Suka ce lokacin da kake cin abinci kai shiru, to inda iska yake gudana yakan toshe, abinci ba zai ma samu shiga wajen ba, balle har ka je ka shaƙe. Amma idan ya zama kana cin abinci kana ta surutu, kana ta labarai, to wannan ƙofan iskan yana buɗewa. Idan ya zo da tsautsayi ko hatsari, wani guntun abincin da kake ci, maimakon ya wuce ta maƙogwaron da yake bi, sai wani daga ci abinci ya je ya shiga ramin magudanan iska. To shine sai ga mutum ya fara tari, yana tari. Wannan tarin da kake ka shaƙe, kana ƙoƙarin abincin ya fito ne. Zo ka riƙe mun mic ɗin. Yawa, bambancin shaƙewa da ƙwarewa kuma shine, shaƙewa shi kwata-kwata ma ba za ka yi tarin ba. Idan mutum ya shaƙe kawai za ka ya fito ne ya riƙe wayan shi haka kawai, ya riƙe, baya iya magana, saboda iska baya shiga, abinci ya toshe wajen. To a irin nan ne in bai samu gudunmawa da agaji na gaggawa ba, sai ka ga kwana ƙare, sai ka ji an ce mutum ya rasu. To a wannan na shi ainihin shaƙewan, idan mutum ya zo, bari mu fara da na shaƙewan, shine mai hatsarin. Ka zo ka same shi, yanzu na gan shi haka ya shaƙe, zan na gan shi zan fara, "Ka shaƙe ne? Ka shaƙe ne?" Kaga ba ansa, shi dai ya ta mako, ya yi ta kwaikwayon shi. To abin da zan yi nan, ƙafa na wannan, a ɗan daga bencin nan, ɗan yi gaba da shi. Yawa, to an ga ƙafa na wannan ko? Sai na sa shi ta osin shi ta baya haka. Eh, to ja bencin haka. Yaka. Yanzu na same shi ya shaƙi, ya riƙe maƙogwaron shi. Ka shaƙe ne? Ka shaƙe ne? Ba magana. To abin da zan yi kawai, sai na yi haka, na ɗan sunkuyar da shi. Bayan shi nan, daga nan, sai in dinga duka haka. Ka shaƙe ne? Ka shaƙe ne? Hakan da nake yi, abin da ya toshe wajen zai ƙoƙarin fitowa. Idan abin ya gagara bai sake wuyan shi na yawa, ka ga na haka nan wajen, sai in dinga duka haka. Ka shaƙe ne? Ka shaƙe ne? Haka. Idan bai fito, bai sake wuyan shi ba, that means har yanzu akwai abun. To sai na kafa na wannan, sai in sa shi ta osin shi haka. Dan ba zan tsaya haka ba, idan yana da jiki sosai zai yanki jiki faɗi, duk za mu iya faɗuwa tare. Amma idan na sa kafa na ta osin shi haka, to na marwaiji kenan. To a lokacin zan ci gaba da dukan shi haka. La Idrisa, ka shaƙe, ba magana. To sai na dunkula hannuna haka. Kun ga hannaye na haka? Kun ga nan wajen? Dunkule mu gani hannu. Yawa. Yawa, kun ga haka ko? Daga wajen ƙasan cibiyar, sama da cibiyar shi kaɗan. Sai dinga matsa haka. Yanzu na matsa zai amai. An gane ko? To amma zan dinga haka ne, zan dinga haka, zan dinga haka. To hakan da nake yi, ina ƙoƙari iskan da yake cikin shi zai tunkuɗo abin da ya shaƙe mar wuya. Sai ka ga ya fito abin. Sai ga shikenan an samu lafiya. Ina fata an gane. To wannan shine simple first aid da ake so. A sake ko? To yanzu na zo na same shi ya shaƙe. Sai ce, "Yaya lafiya Idrisa, ka shaƙe ne? Ka shaƙe ne?" Ina ba magana. To sai na ɗan dunkuya da in yi taka. "Yaya, ka shaƙe?" Ba magana. Abin ya to sai sa ko kafa na osin shi haka. An ga ko? Sai in dinga matsa ina ɗaga sama, ina matsa ina ɗaga. Iskan da zai nake danna daga cikin zai tunkuɗo abin, sai ka ga ya fito. To ko ƙaramin yaro ne, maybe an ba shi aya ko gyaɗa, ba da haƙorin taunawa, sai ya je ya shiga wannan ramin. In ka mishi wannan abun, kana mishi hakan a hankali, Za ga abin ya fito a bakin shi. Sun ce ma irin yaran da ba su da haƙori ɗin nan, a daina ba su abu mai tauri da su dinga wanda ba su iya tauna shi ba, sai je shiga wannan wajen. Wannan dai shine a taƙaice. Insha Allah, ina gaban shi kenan ko? Eh, na ƙwarewan duk ɗaya ne. Shi na ƙwarewa ba wannan kawai shi zaka dinga mar haka ne, kana mishi haka, shi kuma yana ƙoƙarin tari. Shi in ƙwarewa ne zaka ga mutum yana tari, to wannan tarin yana ƙoƙarin ya furzo da abin ne. To kai gudun ma zaka sai ka dinga dukan bayan haka. Insha Allah za ga iyayen mu a da bai da matsala. Eh, kaga shi na tari ai kana numfashi, amma na shaƙewa ba numfashi. Shine in ya zo da tsautsayi sai ga mutum a ce ma ya abu nan. Allah ya taimake mu. Ina ga shi kenan, ba wani yawa. Wannan shine dai a taƙaice insha Allah. Amin. Na eh, shine muka yanzu. Shi kawai zaka dinga bayan zaka dinga duka kawai. Yawa, yana wannan tarin zai ƙoƙari ya fito abu. Insha Allah. Shikenan ko? To, ba ni tambaya ko? Na? Wani zai gwada mana na kwarewa, a na shaƙewa. Malam su a nemo ne gwada na. A samu mutum biyu na shaƙewan ya fi hatsari. Mutum biyu zo su gwada. Ya ce zo ku yi yaran nan za ku. Eh? Yaran nan ku zo ku gwada, ba komai. Yanzu waye shaƙe?
Waye shaƙi?
To shikenan. To.
Guda mutane.
To aka riƙe.
Ka dinga masu bayani.